أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wanda yake zuwa mana cikin kowace safiya daga wannan feji mai albarka, wato Munazzamatu Ihya'id Da'awatil Muhammadiyya. A bisa al'adan wannan shiri, kowace safiya mukan zo da ‘yan baituka, wanda maƙasudin wannan baitukan shine ya zamo mutum ya wayi gari da zuciya wankakkiya, ya kuma zamo mutum ya wayi gari da wato ainihin wani abin da zai ainihin tafiyar da zuciyar shi, ya kuma ƙara masa nishaɗi cikin zuciyarsa na dangane da abin da ya shafi ko dai yabon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko abin da ya shafi wa'azi ko faɗakarwa game da hali na yau da gobe da rayuwa take ciki. To kamar kullum, yau ma muna ɗauke da wasu baituka na wa'azantarwa game da halin da rayuwa take ciki, wanda baitukan sun zo ne daga gurin Sha'iru Asiril Abbasi, wanda ake ce masa Abul Atahiya. Ga baitukan kamar haka. Yana cewa: "Idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu, walakin qul alayya raqibu, wala tahsabanna Allaha yaghfalu ma madha, wala anna ma yakhfa alayhi yaghibu. Lahauna la'amrullahi hatta tataba'at dhunubun ala atharihinna dhunubu, faya laita anna Allaha yaghfiru ma mada wa ya'zan fi taubatina, wa ya'zanu fi taubatina fanatubu. Idza ma madal qarnu allazi anta kunta fihimu wa khullibta fi qarnin fa anta gharibu. Nasibuka man najaka bil wuddi qalbuhu, wa laysa liman tahta at-turabi nasibu. Fa ahsin jaza'an majtahadta, fa innama biqardika tujza wal qurudu durubu." Kamar yadda muka faɗa, karatun yakan zo ne da gajeren zango don a wayi gari cikin da nishaɗantacciyar zuciya. Ga fassarar baitukan kamar yanda mawaƙin ya kawo su. Yake cewa: "Idza ma khalauta yawman, idza ma khalauta dahara yawman", idan har ka samu wata rana a cikin tsawon zamaninka, ka samu wani lokaci da ka keɓance a wani guri babu wanda yake ganinka. Fala taqul khalautu, kada ka yarda ka ce wa zuciyarka yanzu kan na keɓance ba wanda yake ganina. Walakin qul alayya raqibu, ka faɗa wa zuciyarka ta sani cewa a'a, akwai raqibu da atidu, akwai waɗanda Allah ya wakilta suna ganina, Allah yana ganina. Kenan ko da ka yi niyyar aikata wani abu na laifi dan ganin cewa ba idan da yake ganinka a wajen, to ka gaya wa zuciyarka a'a, akwai wanda yake ganina. Wala tahsabanna Allah yaghfalu ma madha, kuma da ɗai kada ka taɓa tsammanin cewa Allah maɗaukakin sarki yana gafalta, yana rafkana, bai san abin da ka aikata a baya ba. Wala anna ma yakhfa alaihi yaghibu, kuma kada ɗai kada ka yi tsammaci cewa abin da ya ɓuya wa mutane zai ɓuya wa Allah maɗaukakin sarki. Kalla, ba haka abin yake ba. Mawaƙin ya ce, lahauna la'amrullahi, ya ce wallahi mun yi wasa, muna yin wargi, muna yin wasa, hatta tataba'at zunubun ala atharihinna zunubu, mun yi wasa, mun yi wargi har sai da ya zamo zunubai suna ƙaruwa akan zunuban da muka tara. Zunubin yau ya ƙaru akan na jiya, ya ƙaru akan na yau, na gobe ma zo ya ƙaru akan na yau. Abinda mawaƙin yake faɗa shine kada ka yi sakaci wajen neman gafara akan zunubanka. Yace fa ya laita anna Allah yaghfiru ma madha, ya ce to ina ma a ce Allah maɗaukakin sarki zai gafarta mana abin da ya wuce na zunubai da muka aikata, wa ya'zanu fi taubatina fa natubu, sannan kuma yayi mana izini cikin rahamarsa da falalansa, ya mana izinin tuba, kuma in mun tuba ɗin ya karɓi tuban namu. In ji mawaƙin nan ya shigo maka da wata ibra wanda abin lura ne ga duk wanda yake cikin wannan zamani, Duk ma wanda ya rayu a kowane zamani, ya ce idza ma madal qarnul lazi kunta fihimu, daga zaran an ce generations ɗinka, generation ɗinka, mutanen da ka rayu a cikin irin shekarunsu sun wuce, wa khullifta fi qarnin, aka barka a cikin wani generation, to fa anta garibu, shikenan kai ka zama baƙo. Saboda duk lokacin da aka waiwaya gaba da baya, za ga babu kowa wanda ya rayu da kai a zamanin da kake. Duk abin da kake ganin ka sani, abin da ka sani da shi, ka tashi da shi, sai dai ka ci ayya yanzu mu kan za a yi wannan ba abin zamanin mu ba ne ba. Duk wanda ka sani ya wuce, ko me aka yi zaka ce ka gani, ai wannan naku ne na 'yan zamani, saboda kai ba zamanin ka ba ne ba, zamanin ka ya wuce. In ji mawaƙin nan yake cewa nasibuka man najaka fil qalbi fil wuddi qalbuhu, ya ce wanda zaka ce dan uwa ne, nasibi makusancinka, shine wa man najaka fil wuddi qalbuhu, shine wanda zuciyarsa take tattauna soyayyarka akan shi yayin da zai yi magana akan ka, ko a cikin zuciya yana tunaninka ne da soyayya. Walaysa liman tahta turabi nasibu, amma wanda duk ya mutu ya shiga cikin ƙasa, to babu wani nasibi fa a gurin shi, saboda kusancin ba zai maka wani amfani ba matuƙar an tafi kawai shikenan. Matuƙar ka tafi, duk wani kusanci, kamar yadda manzo Allah yake faɗa, idan ranar alkiyama ya zo, to duk wata ƴan uwantaka tana ƙarewa, sai dai ƴan uwantakar da aka shirya ta dan Allah Maɗaukakin sarki. Mawaƙin a ƙarshe yake cewa fa ahsin jaza'an majtahatta fa inna ma yake cewa ka kyautata sakamako, ka kyautata wa kanka sakamakon da zaka samu wajen yin aiki mai kyau, kuma in za ka yi wa mutum abu na kyauta ko na yin ihsani, shi ɗin ma ka kyautata masa. Fa inna ma bi qardika tujza, ka sani dan abin da ka bayar a duniya bashi ne, kuma da shi za a saka maka. Wal qurudu durubu, shi ko bashin nan ana ninninka maka shine yayin da za a baka. Man dallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ko fayudha'ifuhu lahu adhafan kathira. Wane ne zai ba wa Allah rance mai kyau, Allah Maɗaukakin sarki ya ninninka masa shi ninki mai yawa? Da wannan ne muke fatan Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu, ya shauƙantar da zukatanmu da abin da muka ji cikin wannan baituka, mu ɗauki abin da yake ciki na wa'azi. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu gaba ɗaya. Idan Allah ya kai mu gobe, insha Allahu ta'ala, za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.